Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ga kamar ba neman kuɗi ba ne. Na faɗi cewa manufar neman kuɗi. Akwai manufar neman kuɗi saboda bishasha da biyan buƙatar kai, abinda mutum yake so na buƙatunsa ya zama yayi a wadace. Akwai mai neman kuɗi saboda wannan. Akwai wanda yake neman kuɗi saboda kece raini. Kece raini shine a gabansa kurin, in ya samu zai kece raini. Akwai mai neman kuɗi don kuɗi a kan kansu, ba zai biya buƙata da su ba, ba zai kece raini ba, shi kuɗin gundarin kuɗin yake so. Wannan ita ce cuta mafi muni wadda masana zuciya suka ce ta fi kowace cuta wahalar magani. Sai na huɗu shine wanda yake neman kuɗi domin ya ci da kansa da halak, ya ci da iyalinsa da halak, ya ci da duwansu karate da shi da halak. To wayancan guda uku duk ba hanyar Allah ba ce. Ɗaya wannan wadda yake don ya ci da kansa da halak, ya ci da iyalinsa da halak, ita ce ta Allah. Domin idan hanyar ta karo, hanyar samun ya karo da abin da Allah ya ce baya so, to ba zai ba. Amma a wayancan in ya karo da abin da Allah ke so, ba ruwansa, dan ba ruwansa da Allah. In an ja hankalinsa ma zai ce ubangijin hana shi neman kuɗi zai yi, ba ruwansa da wannan. To wayannan ukun ba a so, wannan ɗayan ake so. Annabi alaihi yana zaune alaihi salatu wasallam, sai wani saurayi ya dinga wuce ta jikin masallaci, ya ɗauko kaya ya kai kasuwa, ya sayar, ya dawo, ya wuni. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wannan matashin ina ma a hanyar Allah yake wannan sabata juya ta da kaiwa da kuma wannan da yake yi. Sai Annabi alaihi salam ya ce, idan yana yi dan ya tara dukiya ya alfahari, fa huwa fi sabili shaytani. Amma idan yana da tsofaffinsa iyaye a gida, yana da mata, yana da ƙananan yara, yana yi ne don ya ɗauki nauyinsu, fa huwa fi sabilillahi. To wannan hanyar Allah ce, kamar mai tafiya yaƙi ne. To wannan abin da ake da shi kenan. Sannan a duniya Annabi alaihi ya gaya mana cewa mutumin da Allah ya ba shi dukiya, fasalladahu ala halakatihi fil khairi, sai Allah ya hore masa kashe dukiyar akan alheri, to wannan mutumin kirki ne, yana daga cikin mutane masu alheri. Sai ko mutumin da ba shi da kuɗin, shi kuma kullum burinsa Allah ya ba shi dukiya irin ta wane domin ya alheri irin wanda wane yake, ba don tara dukiya ko alfahari ba. To ko ba shi da komai, irin abin da Allah ya ba wancan na alheri, shi ma shi zai ba shi. Wanda kuwa Allah ya ba shi dukiya, ya sare wa shaiɗan, ya sare wa son zuciya sanda, ibu shaiɗan ike narka ta a inda ransa ike so, ba inda Allah yake so ba, wannan shine mutum ne mai sharri. To wanda yake talaka ba shi da komai, shi kuma yana burin Allah ya ba shi dukiya don ya bishasha irin ta wancan, to irin laifin da Allah ya rubuta wancan haka shi ma zai ba shi, saboda muguwan niyyar da yake da ita. Wancan ko saboda kyakkyawan niyya Allah zai ba shi irin wannan. To ya kamata mu lura. A ƙarshe dai Annabi alaihi salam ya ce ma ba wanda zai je gaban Allah alƙiyama, wato diddigensa ya gushe gaban Allah, sai an masa tambaya huɗu. Sai an tambayi mutum ransa, numfashinsa ya kai ya ƙarar da shi. Sannan sai an tambaye shi gangar jikinsa, ya aka yi tsofar da ita. Sannan sai an tambaye shi dukiya. Ita dukiya fuska biyu ake tambaya. Ta ina ya tara, wannan tambaya ce mai zaman kanta. In bai ansa ta ba, wuta za shi. In ya ansa ta ta fita, sai ta biyu a ina ya kashe ta. In ya kasa ansa, wuta za shi. Sai ya amsa biyun gaba ɗaya. Saboda aka tara dukiya zaman kansa ike, yana buƙatar taka tsantsan da bin Allah. Kashe ta yana buƙatar taka tsantsan da bin Allah. To wannan sannan iliminsa za a tambaye shi wani irin aiki ya da shi. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu hankalta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko da yake na sake dawowa dai. Wato abin da nake jan hankali, abin da nake jan hankali.
Al'ummanmu ta nan ba ta wani guri ba, tana kan gwadabe da masu abin hannu taimako suke, taimako suke. Duk ubangida in yana da yaro 100 baya shayin yi masa wahala, baya shayin yi masa wahala. Duk abin da ita so in aka yi masa haihuwa, shi zai ƙauri, shi zai yi gero, shi zai yi yaji da zuma da ragon suna, duk abin da za shi zai yi. Ba zai ce kafiya haihuwa ba. In yaransa sun kai 100 haka zai yi, in za su aure da 'ya'yansa haka zai yi, in rashin lafiya shi zai yi, dangi haka ake ta yi. In makaranta ce ga ya fara 'ya'ya, sai gina makaranta ingantacciya, ya nemo malamai ƙwararru, ya dinga biyan su albashi mai tsada, ya buɗe ce su shiga, kuma talaka su ka 'ya'yansu. Da haka ake. Ga Malam Abubakar da zai magana zai ce ɗan dakata. Mun je gidan Malam Shehu Abdullahi, Allah ji na Jami'ar Bayero. Muna hira da shi, da aka yi magana ce Abubakar na Abba, sai tashi yara zama. Wala Malam Shehu wala yara zama yi. Yace ka ɗau halin iyayenka da kakanninka. Attajiran arziki daga nan in ka tafi duk ƙasashen da suke kewaye da Najeriya, in ka je ka ga kyakkyawan masallaci an gina su, kakanninka ne suka gina shi. Haka Malam Shehu Allah ya faɗa masa. To da duk haka muke. Irin wannan ake, amma kaga ƙayyade iyali da aka cigo da shi ya sa kowa ya zama marowaci. Mutum yana da ya zama miliyoniya, yana da trillion, amma yana jin tsoron abin da zai bayar na kuɗin makarantar 'ya'yansa. Ai an jefa mu a cikin garari. Balle wani yaransa ba ruwansa da wannan. Kullum a cikin haka yake. Akwai mutumin da izo wai yaransa ya kai kuɗin aure. Ran da ya je ya kai kuɗin aure, ran ya kore shi. Ya kawo 10,000 ya bashi, wai na sallame ka, aiki zaman ka ya ƙare. Wai saboda mai yaro yana ƙarƙashin zai aure. Sai ya karya shi tunda da shi yake samu. Yanzu Ubangijin ya ikonsa. Yanzu in ka ga an ɗora tukunya a gidansa, yaron ne. Ƙwarai kuwa. Shi yake aiko masa da 20,000. In ya rasa kuɗi isassu, zai zo ƙofar hanyar da yaron zai wuce ya tsaya. Da safe in ya fito gan shi zai tsaya, sai ya bashi kuɗin da zai wata guda bai gama kashewa ba. Haka Allah ya masa. Wancan hanyar ba ta ɓullewa. A ƙarshe abin da zan gaya mana, idan ka je baƙon gari, baka taɓa zuwa ba, da ka je baƙon gari sai ka tadda mutum biyu masu mota. Ɗaya mota duk ta haya ce, ɗayan in ya fita ya shiga sai ya dawur dawur ya sa in zai bulle sai ya dawo ta gabanka ya wuce. In ya sake koma ya dawur dawur ya samu bulle sai ya da ta gabanka. Wancan ko ya shiga zuhu sai ya je zai sauke mutane, ya shiga na ya fita nan, yana ta sauke fasinja, wannan ya kasa. To idan za ka tsaye da wanda zai kai ka inda za ka, wanne za ka zaɓa? To annabawa hanyar su ita ce mai bulle. Wallahi duk wanda ba su ba, hanyarsa ba za ta bulle da kai a lahira ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.